ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana musulmi maza da mata da na nan kusa da waɗanda suke nesa, dukkan mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyar mu ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa a yau bayan wani 13 ko ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shi ne 25 ga watan huɗu na shekara ta 2021 miladiya. Muna karatu a cikin suratul Yusuf. Jiya mun yi karatu a cikin ayoyin da ba mu samu damar kammala faɗar fa'idojin da muka fahimta a cikin ayoyin ba sai lokaci ya tsaye. Mun karanta ayoyi ne tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki a a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka karanta ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه
Ganka cikin masu kyautatawa. Annabi Yusuf sai ya fara da wa'azi da gabatar da kansa kafin ya gaya musu fasarar mafarkinsu. Wajen gabatar da kansa ya ce da su, babu wani abu da zai zo muku na daga abincin da za a ciyar da ku, face sai na ba ku labarin sa tun kafin ya iso gare ku. Ya ce wannan yana daga cikin ilimin da Allah ya sanar da ni. Ya ce kuma abin nan, ya ce da su kuma shi yana kan addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kai shi da iyayensa, amma ya bar addinin waɗanda suke bautar gumaka, waɗanda ba su yi imani da Allah ba ballantana tashin kiyama. Ya ce ya bi addinin iyayensa da kakanninsa tun daga Annabi Ibrahim zuwa kakansa na kusa Annabi Ishaq zuwa mahaifinsa Annabi Yaqub. Ya ce mu ba za mu taɓa yin shirka da Allah mu haɗa shi da kowa ba. Wannan yana daga cikin falalar Allah gare mu da sauran mutane, sai dai ba kowa ne cikin mutane suke godiya ba. Ya ce da su, shin ya ku abokan zamana a cikin kurkuku, yanzu a riƙi Allah guda ɗaya shi ya fi dacewa, ko ko a riƙi alloli ababen giji waɗanda suke barkatai? Sai ya ce da su, ba komai kuke bautawa ba daga cikin abin da ake bautawa kuma bayan Allah, face waɗansu sunaye da kuka ƙirƙira kuka jingina musu ku da iyayenku, waɗanda Allah bai saukar da wata hujja ba akan haka. Ya ce hukunci yana ga Allah ne kaɗai, wanda sai an je gare shi hukunci. Ubangiji ya yi umarni cewa kar ku bauta wa kowa sai shi. Ya ce wannan shi ne addini tsayayye miƙaƙƙe wanda bai da karkata, amma mutane da yawa ba su sani ba. Wannan shi ne abin da iya ya gaya musu na wa'azi, sai ya fara gaya musu fasarar mafarkinsu. Ya ce da su, ya ku abokan zama na a kurkuku, fasarar mafarkin ku ga tana. Wanda ya ga yana matsar giya ɗin nan zai ci gaba da shayar da giya ga ubangidansa. Amma wanda ya ga yana ɗauke da gurasa, tsuntsaye suna caccakan gurasa, shi kan tsire shi za a yi, kuma tsuntsaye za su caccaki kansa bayan ya mutu. Suka ce da shi, kai ka ce kamar sun ce haka fasara take, kuma sai an yi haka, ko kuma ka ce sun ma ce mu da wasa muke ba mu yi mafarki ba. Sai ce ai wannan al'amari an riga an zartar da shi, wannan abu da kuka tambaya kun tambaya kuma ya zartu akan ku sai an yi haka. To shi ne Allah Maɗaukaki sarki ya ce mana, sai Annabi Yusuf ya ce da wanda yake zaton cewa shi zai samu fita, ya ce da shi in kun koma gida ka ambaci labari na, ka tuna wa sarki labari na, ko zai tuna da wanda suka ruɗe suka ce hatta hin, zuwa wani lokaci, har yanzu lokaci bai yi ba. Wannan shi ne abin da muka ji jiya. To a cikin waɗannan ayoyi mun faɗi kaɗan daga cikin abin da lokaci ya ba da dama na tafsirinsa da kuma fa'idoji. Amma ga wasu da yawa daga cikin fa'idojin da ba mu faɗa ba waɗanda waɗannan ayoyi suke koya mana. Abu na farko shi ne waɗannan ayoyi sun ƙara tabbatar mana da wato waɗansu abubuwa guda huɗu da addinin musulunci da ilimin sa yake kunshe da shi, musamman ilimin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa za ga an yi laifi, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza, me yasa mutane suna yin kaza? Ga wanda yayi ba ba zai faɗi wani ba, sai ce mutane. Sannan a cikin nan ma mun ji Allah sai ce mutane, mutane, sai ba zai gaya mana sunan mutane ba. Ko ce a wani gari ba zai faɗi garin ba, ko faɗi wuri ba zai faɗi sunan wurin ba. Kun lura da wannan? Yanzu Allah ya ce mana wa dakala ma'ahu sijna fatayan, wasu samari biyu. Me yasa bai gaya mana sunan su ba? Ya ce qala ahaduhuma, ɗayan su ya faɗi sunan ɗayan ba bai faɗa ba. Ya ce mana ya sahibai sijin, ya abokan zamana, ya bai ce wani da wani ba, ai a ciki shi ta ya faɗi sunan su, amma Allah ya ɓoye sunan. Sannan wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, ya ce wa wanda yake tsammani, wanda ba faɗi sunan wanda ba. Ya ce mana uzkurni inda rabbika, in ka je wajen ubangidanka, ba faɗi sunan ubangidan ba, ba faɗa ba. Sannan ya ce mana fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, nan ma da Allah ya tashi faɗa shi ma bai faɗi sunansa ba, sai ya ce kawai ubangidansa. Waɗannan da Allah yake sakaye sunaye, ɗaya daga cikin hikima ɗin ita ce saboda ya nuna wani abun da addinin musulunci da iliminsa ke kunshe da shi guda huɗu. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne a turance da muka saba: compatibility, universality, eternity da kuma comprehensiveness.
Ilimin addinin Musulunci na kowa da kowa ne. Inda za a faɗi suna, hankalinka zai riƙa zuwa kan sunan shi kai tsaye, ba za ka riƙa gani kamar ya shafe ba. Amma an ce mutane, shi yasa duk muna faɗa waɗannan fa'idoji sai ka ji kamar da mu dama ake, ba da su ake yi. Shi yasa sai ba za a faɗi sunan ba, domin har da kai ake yi, labarin bai ƙare a kansu ba. Inda an faɗi sunansu sai zama kamar labarin ya ƙare, amma sai aka bar sunan, fill in the blank spaces, fill in your name. Kuna fahimta? Duk inda ba faɗi suna sa sunanka, in laifi ne sai ka ce to ka guji wannan laifi, in abu mai kyau ne sai a ce ka aikata. Shi yasa ba suna a wurin. Wannan shi ne compatibility. It is compatible to everyone, all individuals, all groups, and all people of all times. Sannan abu na biyu shi ne universality. Addinin Musulunci na duk duniya ne. Shi yasa sai ba za a faɗi sunayen garuruwa ba. Wa kana fil Madinati tis'atu raht wa qala niswatun fil Madina. An gane ko? Sai a shiru, ba za a faɗi sunan gari ba. Me yasa irin wannan? Saboda an nuna maka cewa Qur'ani ne kowane gari ne. Inda ko ina ake faɗa sunan gari, sai ka ji kamar bai shafi garin ku ba. Inda ya zama dole ne Allah yake faɗa sunan gari. Inda Allah bai faɗa ba, kar ka ɗauka Qur'ani ya gaza ne. Hikimar da take ciki ita ce domin ka gane duk garin da ba a faɗa ɗin nan ba, kai ka ɗauki sunan garin ku ka sa a wurin. Shi ma wannan Qur'ani yana magana da shi. Sannan kitabi shi ne na kowane lokaci ne har duniya ta nade. Litunzira bihi wa man bala, liunzirakum bihi wa man bala, litunzira ummal qura wa man hawla. Kowa ya shiga ciki. To in aka bari ba a sa sunan gari ba, a in aka bari ba a sa lokaci ba, zamanin mu yana ciki, zamanin waɗanda za su zo gaba yana ciki, zamanin baya ma yana ciki. Sannan comprehensiveness shi ne ya shafi, ya haɗa komi da komi. To wannan shi yasa kuke ji a wurare da yawa, kamar musamman a nan, an saka yi sunaye, duk da cewa malaman tafsiri za su ta ƙoƙari su tsamo sunan, amma kar ka mai da hankali a kan sunan, ka mai da hankali a kan darasin da ke ciki, don kai ma ya shafe ka. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce suka ce nabbi'na bi ta'wili, ba mu labarin fasarar mafarki. Wannan ya nuna ya halatta in kai mafarki ka je neman fasara. Wannan mun riga mun faɗa a baya ko? Amma in za ka nema, sai suka ce inna naraka minal muhsinin. Don haka kai ma kar ka nemi fassarar mafarkin ka illa min ahadil muhsinin, illa min al-muhsinin ko min muhsin, sai wanda kai yana kyautatawa a addini sannan kuma ya san abu. Fa'ida ta gaba ita ce wato mafarki ta iya ka yi ƙarya baka gani ba ka faɗa, amma aka fassara maka fa yana iya zama ya auku a kanka, kamar yadda muka karanta wancan hadisi. Don haka shi yasa da suka faɗa, waɗansu malamai suka ce da ya fassara sai suka ce an kuma wannan mafarkin ba, sai shi to ai an gama, tunda kun faɗa an fassara shi ke. Shi yasa yake da haɗari ka yi ƙarya a kan mafarki ko ka rinƙa ƙarin gishiri. Ka san wani ya zo ba da labarin mafarki sai ya ƙanƙara ya gyaggyara. To in ka ƙara ka gyara, baka sani ba ta yi ɓata wa kai. Gara maka ka faɗi asalin gaskiya. Kuma wani lokaci za ka yi mafarkin wani abu ya ba ka tsoro sosai, baka san kuma shi ne alheri ba. Ana fahimta ko? Wani ya zo ya ce da Imamu Malik ibn Anas, ya ce da shi, a kafin ma Imamu Malik, an yi haka akan Imamu Malik, kuma an yi haka akan Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. Allah ya ji kansa da gafara. Saboda yana fassara mafarki. Sai wani ya zo ya ce masa, malam, menene matsayin mutumin da ya kanshi a mafarki yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba tsirara? Kaga wannan ai kamar abun aibu kuma abun tsoro ne. Sai ce mutumin da, sai Sheikh bin Baz ya ce masa, in ka ga wannan mafarki, don oke an taɓa tambayar Imam Malik ne makamanci irin wannan, ya ce na ganni a ɗakin Ka'aba ina ɗawafi tsirara. Sai ce ƙarya kake, ƙarya kake, ba ka wannan ba. Shi ma da ce ma na gani, ya ce ba gani ba, ƙarya kake. Daga baya sai ya canja, sai ce ba ni na ga kaina ba, kai ne ka kanka. Ya ce to shi kenan dai, shi ya bar magana, shi ba kai saka.
Shi mafarki da wani ya ce ya kaka ce kai kai a zo a ɗora maka jagon baki kuma ka kasa ɗauka. Sannan kuma kar ka ƙi faɗar abin da ka gani, ka ɗauka mummuna ne, kamar wannan da ya yi, ai ga shi ne kamar abin kyama ne. Shi mafarki ba wanda zai nuna maka zahirin abin da ka gani shi ne ba, fasarar sa ta zama haka ba. Fa'ida ta gaba ita ce, wato yana da kyau malami na addini ko mutumin kirki ka riƙa gaya masa magana mai kyau na alkhairinsa, wanda zai ƙarfafa masa gwiwa, kuma wanda zai iya sa kai ya ɗauke ka cewa da gaske kana masa fatan alkhairi. Faɗar kalma mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Al-kalimatu tayyibatu sadaqa." Yanzu da suka zo suka ce masa ka ba mu amsa, sai suka ce: "Inna lanaraka minal muhsinin." Muna ganin kai mutumin kirki ne, muna son zama da kai, muna son mu amfana da kai. Wannan ya nuna duk wanda za ka yi karatu a wurinsa ya kamata ka ga masa kalma mai kyau da zai ji cewa kana masa fata mai kyau. Ana fahimta? Ba na nufin cewa ba ka ganin kurakurai na mutum, amma dai ka faɗa masa mai kyau yana sa kai ma ka samu abu mai kyau a wurinsa. Kuma ba laifi ba ne. Abin da aka haɗa shi ne al-itra, wannan an hana shi ne wuce gona da iri wajen zuga mutum, ka sa shi har ya rinka jin cewa shi wani ne. Wannan an hana addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ake faɗa gaban sa alheri ne, amma ya hana a riƙa zuga shi ana masa kirarin da zai iya wuce gona da iri. Wani ya zo ya ce mishi, "Kai ne wane, ɗan wane, jikan wane, kai ne kazan mu." Sai manzo Allah ya ce: "La tutruni kama atrat an-nasara al-masih ibn Maryam." Kar ku wuce da ni gona da iri kamar yadda Kiristoci suke wa Annabi Isa. Har ku zo wata rana ku ce ni Allah ne ko ni ɗan Allah. Ni ban yarda da wannan ba. Ku ce kawai Muhammadu, ku ce ni bawan Allah ne, manzon Allah. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, ya halatta mutum ya faɗi wata ni'imar da Allah ya yi masa idan zai faɗi gaskiya, kuma idan ba manufarsa a wajen faɗar ita ce neman suna da neman yabon kai ba. Saboda Allah ya ce: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." In Allah maka ni'ima ka ba da labari, ba laifi ba ne. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi ce: "La ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma." Kaga yana ta faɗa cewa ni nake kaza, ni nake kaza. Wannan yana faɗa don ya yabi kansa akan abin da ba sani ba, dama sun sani. Yana gaya musu ne, yana gabatar musu da su gane ni'imar da Allah ya masa, ba wai nasa ba ne. Shi yasa ya ce: "Zalikuma mimma 'allamani rabbi." Yace wannan ilimin da Allah ya bani. Don haka ba laifi ba ne ka faɗi wani abu na ilimin da Allah ya baka, amma ka riƙa goda kanka, kana faɗar kai kai ne daban, kai kai ne champion, kai kai ne kaza, wannan zai iya kai mutum ya wuce gona da iri. Allah ya tsare. Fa'ida ta gaba ita ce yadda tauhidi yake da matuƙar muhimmanci a wajen wa'azi da da'awa. Yanzu Annabi Yusuf zai gabatar da da'awa ga waɗannan mutane. Amma farkon abin da ya fara shi ne koya musu tauhidi, wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiy wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kowa Allah ya aike shi zai ce masa ka je ka koyi da la ilaha illallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura Mu'adh dan Jabal a matsayin mai wa'azi kuma alƙali kuma gwamna a Yaman, ya ce: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah." Farkon abin da aka koya musu shine kalmar shahada. Shi ma Annabi Yusuf a nan da ya zo farko da tauhidi ya fara koyarwa. Shi yasa duk abin da ya zo fasara mafarki sai ya fara gina musu da aqida. Duk malamin da zaka ga baya karanta da aqida, to ba malamin sunna ba. Duk malamin sunna zaka ga ya fi damuwa da aqida, haƙƙin Allah tukunna, kafin a zo maganar fiqh, maganar sallah. Duk wannan abubuwa masu sauƙi ne idan an samu tauhidi. In aka rasa tauhidi, dukkan su ba su da amfani a wurin mutum. Ana fahimta ko? Shi yasa za ku ga malaman sunna in suka zo magana a irin wannan, za ga an fi jan lokaci, saboda nan wurin an zo asalin inda wato area of concentration yake. Duk malaman sunna ba sa wasa da wannan. Amma malaman bid'a da malaman shirka su ba sa son irin wannan. Wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. In ana magana tauhidi kada sai ga suna jin kyama, suna jin kushi, ba sa son wannan. Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Sai an zo magana falalan wani da darajar wani, sai ga kuma nan ana jin daɗi. A ɓata lokaci, amma darajar Allah da darajar manzon Allah ba za a ɓata masa lokaci ba. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya Ya yi shela akan cewa shi ba ruwansa da shirka, kuma ka rinka ambaton wannan kalmar ana jin ka kana nesa da kanka da shirka, kuma kana kusantar da kanka da tauhidi. Yace inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Shi haka Allah ya ce wannan shi ne gadon Annabi Ibrahim. Id qalu li qaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce shi ma ya ce subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Zaka duk wanda yake da tafarkin gadon annabawa za ga yana nuna nesa nesa da shirka, amma wanda yake da waken zafi ba su ma yi magana akan shirka, ba su ma yi magana akan wane ne, sai dai a faɗi falaloli, a faɗi wane ne. To wannan duka wani ba tafarkin sunna ba. Tafarkin sunna da ta dace da annabawa da kuma shugaban su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ka nuna ba ruwanka da shirka, ba ruwanka da mushrikai. Wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Allah ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allah ya ce manzon Allah ya faɗa cewa da shi da duk wanda ya bi shi, to ga hanyar su nan, ina bin hanyar Allah kuma ina kira zuwa ga tafarkin Allah akan basira, kuma ni kan ba na cikin masu shirka. To duk wanda bai haka bai amsa wannan kiran da Allah ya ce kul ba. Sannan kuma shaidar tauhidi a ko'ina, shi yasa ya ce wattaba'tu millata aba'i, ina nan akan addinin iyaye na annabawa. Fa'ida ta gaba ita ce wanda ya nuna mana muni da shirka ke da shi. Shi ne inda wato shi kansa Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa wato a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu wahidul qahhar, kamar misalin da na bayar jiya. Mutumin da yake shirka sai ka gane munin abin da yake ciki, amma shi ba zai gane ba. Shi ta ce walakinna aktharar nasi la ya'lamun, sai dai mutane da yawa ba su sani ba. Ka dubi munin da yake ciki, amma sai wanda Allah ya sa ya gane kafin ya gane. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'a. Asalin abin da kuke bauta musu ba komai ba ne a hakika, sunaye ne kawai. Amma da wanda yake bauta wa wani Allah zai yi da cewa suna ne zalla? To gashi ko Allah ya ce suna ne zalla, ba komai ba ne. To wannan ya nuna muni da shirka ke shi, kana bauta wa suna, ba ka bauta wa object mai suna. Saboda in an je ranar kiyama, ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu, za su ce ba ruwan su. Sannan Allah ya ce in aka je ranar kiyama, Allah maɗauki sarki zai tambaye su, Allah ya kuma zai tambaye su, a haula iyyakum kanu ya'budun? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn. Sai mu su bauta mana. Duk wanda aka bauta masa sai ya ce shi ba a bauta masa bai rabu da shi, saboda a hakikani suna yi kawai mutane suke bautawa, ba a hakikani abin da suka bautawa, abin da suka bautawa kuma bayan Allah ba komai ba ne sai dai suna. Fa'ida ta gaba ita ce wato mutum da rinka jingina duk wani abu mai kyau ka rinka ce Allah, ka saba wa kanka da wannan, kada ka rinka ce kai ne. Duk wani abu mai kyau ka rinka jingina shi da Allah. Shi yasa ce zalika min fadlillahi alaina zalikuma mimma allama ni rabbi. Yana cewa Allah, Allah, Allah. To duk mu'mini ya kamata ya zama yana da wannan. Kowane abu mai kyau ka rinka ce Allah, kada ka rinka so sa mutane suna ganin ka kai wani, a'a, ka rinka nuna musu Allah ya isa, shi yasa ya mai da ni abu kaza. Ta yadda ba za su ga girman ka ba, sai dai su ga girman Ubangiji. Fa'ida ta gaba ita ce wato
Yadda ya kamata kuma a rinka nuna munin shaidan. Duk wani abu mai muni na sharri ka rinka jingina ma shaidan. Duk abu mai kyau a jingina wa Allah, mummuna fa wa shaidan. Shi yasa a can gaba za mu ji fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, da ya ce masa ka je ka ambace ni a wurin ubangidanka. Ya ambace shi? Bai ambace shi ba. Wa ya hana? Shaidan. Fa ansahu shaytan. Shi yasa ko ka manta abu karkace Allah ya mantar da ni, sai dai ka ce shaidan ya mantar da ni. Kuskure ne kuma rashin ladabi ne wa Allah da waɗansu ba su sani ba. Mutum ya ce wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon kaza, a'a, ka ce shaidan ne. Ba a cewa Allah. Duk ciwo kar ka ce Allah ya ɗora mun ciwo kaza, a'a, sai dai ka ce shaidan ya samu. In ka warke sai ka ce Allah ya warkar da ni. Ku gane wannan yana cikin ladabin Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce Annabi Ayyuba yake cewa anni massaniya shaytanu bi nusbin wa'ada.
Anni masaniyar durru, ko ka ce cuta ta same ni, kar ka ce Allah ya samu, ko kuma ka jingina ma shaidan kawai. Dama duk wani sharri zuwa ga shaidan yake, duk wani alheri kuma ga Allah. Allah dai shi ya halicce su gaba ɗaya. Kul kullu min indillah, Allah ne ya halicce su, amma jingina su kuma zuwa ga Allah sai dai ka jingina masa alherin, domin Allah ya halicci sharri saboda alheri ne, bai halicci sharri don sharri ba. Kun gane wannan maganar kuwa? Bari maimaita ta. Allah ya halicci alheri da sharri, amma dukkan su biyu saboda alheri ya halicce su, ba saboda sharri ba. Yanzu idan yaron ka yayi laifi, sai ka masa tsawa ko ka buge shi saboda ya gyara, wannan abin da ka yin alheri ne ko sharri? Amma shi a wurinsa mai aka masa? Sharri aka masa. To shi yasa in sharri ya same ka sai ka jingina sharrin gare ka kai da shaitan ɗinka, amma Ubangiji da ya maka shi alheri ya maka. Don haka in kai accident a wurin Allah menene? Alheri ne. Kai kuma a wurinka menene? Sharri. In kai gobara a wurinka menene? Sharri ne da kai da shaitan ɗinka, amma a wurin Allah fa alheri ne. Me yasa? Saboda duk sharrin da ya same ka akwai wani alheri da Allah ya nufata a ciki yasa ya maka. Ka yi wani sharrin ne sai aka maka irinsa saboda ka gane cewa akwai wani a samanka. To yanzu Allah me yayi kenan? Alheri yayi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, kana kwata a hannun wanda ka ga dama. Bayarwa mene ne? Alheri. Kwata kuma ba sharri ne. Kaji kana da mulki kaji an ƙwace ka rasa, me sunansa? Sharri. Allah ce kana ɗaukaka wanda ka ga dama, wannan menene? Sannan ya ce kuma kana dunkufar da wanda ka ga dama, wannan kuma menene? Amma sai Allah ce biyadikal khairu, bai ce wa sharru ba, duk da ya faɗi duka biyu. Biyadikal khairu, a hannun alheri a hannunka yake, sharri baya hannunka. Kuna fahimta? Saboda haka ladabi wa Allah shine in kai ciwo kar ka jingina wa Allah ka ce Allah ya ɗora mun ciwo kaza. A'a, na yi ciwo kaza dai, kana warkewa sai ka ce Allah ya warkar da ni. Shi yasa ya ce fa ansahu shaytan, kar ka ce Allah ya mantar da shi, sai dai ka ce shaytan ya mantar da shi. Fa'ida ta gaba ita ce idan mutum ya yi tambaya to ana iya ba shi amsa sama da abin da ya tambaya, saboda abin da yake hikima a wajen bayar da amsa a musulunci shine ka amsa wa mutum tambaya ka ba shi amsar da yake buƙata ba amsar da yake so ba. Akwai bambanci tsakanin amsar da nake so in ji in na yi tambaya da kuma amsar da nake buƙatar sani. Ba dole ba ne ni mai tambaya a matsayina na almajiri in gane cewa ina buƙatar amsa kaza, amma zan ji a raina ina son amsa kaza. Amma malamin da na tambaye shi, shi zai gane ina buƙatar amsa kaza ne. To in ya ban amsa wanda nake buƙata, wannan shi yafi dacewa sama da ya ban amsa wadda nake so. Waɗannan da suka tambayi Annabi Yusuf, me suka tambaya? Nabbi'na bi ta'wilihi, ba mu amsar me fassarar mafarkinmu. Abin da ya koya musu na gujewa shirka da koya musu tauhidi, sun tambaya ne? Amma suna buƙata ko ba sa buƙata? Da suka zo tambaya, me suke so? Fassarar mafarki. Me suke buƙata? Tauhidi. Sai aka fara koya musu tauhidi. Hikima ce a wurin malami in an tambaye shi, ka lura da mai tambayar ka, sai ka ba shi amsar da yake buƙata ba amsar da yake so ba. Idan ya tambayi abin da yake buƙata sai ka ba shi amsar yadda ya tambaya. Amma in ya tambayi abin da yake so sai ka ba shi amsar abin da yake buƙata, ka bar abin da yake so. Wani lokaci kuma ka haɗa masa duka biyu. Duk wannan akwai a Ƙur'ani. Akwai a yi tambaya ka ƙi ba shi amsa gaba ɗaya sai ka gaya masa abin da yake buƙata. Akwai amsar da za ka gaya masa abin da yake so ɗin. Akwai amsar kuma da za ka gaya masa abin da yake so tare da abin da yake buƙata. Duka akwai Alƙur'ani. Misali akan a tambayi abin da mutum yake buƙata kuma yake so sai ka bashi amsar a haka. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal qulil Anfal lillahi war rasul. Sun tambaye ka akan abu kaza, ka ba su amsar abu kazan da suka tambaya. Kaga yadda suka tambaya haka aka ba su amsa. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair.
Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan. Kaga abin da suka tambaya shi aka ba su amsa. Amsa ta biyu ita ce kayi tambaya sai a gaya maka sama da abin da ka tambaya. Kamar nan sun yi tambaya sai aka gaya musu sama da abin da suka tambaya, domin ba su tambayi abin da suke buƙata ba, sun tambayi abin da suke so ne. To sai a ƙara musu ilimi kafin a ba su abin da suke so. Amma inda kuma za ka yi tambaya a ƙi baka amsa gaba ɗaya saboda ba shi kake buƙata ba, kuma abin da kake so ɗin ba za ka samu ba, shi ma akwai shi a Alƙur'ani. Allah ya ce wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce suna tambaya ka akan rai, ka ce musu rai al'amarin Ubangiji na ne, don haka ba za a ba ku amsa ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ilimin da aka ba ku kaɗan ne. Sai Allah ya ci gaba da maganarsa, ba zai sake ba su amsa ba, kuma ba inda ya ba su, saboda mutum baya buƙatar sanin al'amarin rai, al'amarin rai na Ubangiji ne. Don haka ba duk wata tambaya ce za ka amsa ba. Idan kana da hikima, wata tambayar sai ka ƙi amsawa, wata tambayar ka amsa sai kai kwana, wata tambayar kuma ka amsa yadda aka tambaye ka, gwargwadon mai tambayar da kuma gwargwadon irin nau'in tambayar. An tambayi Allah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ahilla, sai ga musu amsa daban da abin da aka tambaya. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambaya a ga musu jaririyar wata, me yasa take farawa yar karama, rana ita koyaushe a ciki take, amma wata sai ganta yar karama tana girma. Wai a gaya musu wannan scientific analysis suke so. Shi kuma Qur'ani nan yana so ya koya musu addini ne, sai ya bar scientific analysis din, sai ya ce musu kawai kul huwa mawaqitu lin-nasi wal Hajj, ku rinka amfani da wata kuna gane yadda za ku yi aikin hajji, ku rinka gane yadda za ku yi azumi. Kaga ba a gaya musu abin nan scientific answer ba, sai aka gaya musu spiritual answer. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, wato idan aka yi mafarki, duk mai fasarar mafarki sai ya la'akari da cewa ba ko wani mafarkin zai zo zahirin abin da aka amsa shine zahirin abin da aka gani fasarar, wani mafarkin kuma fassarar daban, abin da aka gani daban. Don kar ka ɗauka duka mafarkai iri ɗaya ne, fassarar su ma iri ɗaya. Yanzu wanda ya mafarkin giya sai ya zo ya ga giyar kuma, ba ya ga inni arani a'siru khamra ba, sai ya ce masa fa yasqi rabbahu khamra. Amma wannan kuma sai ga gurasa, ana caccakar gurasar kuma sai zama ashe kansa za a caccaka. Ashe ba dole ba ne abin da aka gani na zahiri shine zai zama daidai a fasara. Mafarki yana da abubuwa iri-iri, don haka kar ka ɗauka zai zama iri ɗaya, kuma kar a fassara wa wani mafarki kai ka zo ka yi sai ka ɗauka fassara taku iri ɗaya ce. Kowane mutum gwargwadon mafarkinsa gwargwadon abin da zai faru da shi. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, ashe ya halatta a kulle mutumin da ake zargi ko da laifinsa bai riga ya tabbata ba. Yanzu Annabi Yusuf an ce a ji a kulle shi sai an yi bincike ne, haka ne? Su ma kuma waɗannan an je an kulle su kafin a yi bincike ne. Wannan yana cikin tsarin dokoki irin namu da kuma na ƙasashe kusan ko ina ma. Shine mutum in aka kai mishi kotu, kafin a gama tabbatar da laifinsa, musamman inda capital offense ne, to ba za a ce sai an tabbatar da laifinsa ba, sai a ce a je a kulle shi kar ya koma gida, saboda kuma ba za a ba da belinsa ba, ya je zauna a kulle sai an gama. In aka yi aka samu cewa bai da laifi sai a sallame shi, in ya so daga baya in akwai abin da za a biya shi na compensation ko a ba shi haƙuri. Amma ana zargin ka da mummunan laifi mai girma kuma a barka kana yawo a gari, a'a, za a kulle ka. Duk da cewa a lokacin ana ganin ka ana maka wato assumption of innocence, ta yiwu ana gani cewa kai baka yi laifi ba, amma dai za a kulle ka kamar yadda aka yi wa waɗannan. Don haka kar mutum ya ce an zalunce shi, ai ba a riga an gama yanke hukunci ba aka rufe shi. A ana iya rufe kayan ana bincike. Kuna fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce ya sahibai sijin. Waɗansu suka ce fassarar ya sahibai sijin, ya kira su da sahibai sijin li'annahuma sahiba as-sijna muddatan tawila. Suka ce saboda sun daɗe a cikin kurkuku, shi yasa ya ce ya ma'abota kurkuku, kamar ma ya je ya same su a ciki ne. Da kana ma'ahu sijina fatayan lakinnahuma sabaqahu fi dukhul, su sun shiga kafin sa. Waɗansu suka ce ma'ana ya sahibai sijini bi ma'ana ya rafiqai Abin nan ya rafiqayya fi sijin, ya abokan zamana wanda muke zama tare. Wasu suka ce ma'anansa su an yi idafar su ai a jikin ya sahibai sijin, ba a ce ya sahibayya fi sijin ba, sai aka jingina su a jikin sijin din. Sai suka ce don ya nuna sun daɗe ne a cikin kurkuku. To wannan kuwa malamai sun nuna cewa laifi ne a je a ajiye mutum a cikin kurkuku don za a yi bincike, amma ba a yi binciken ba, shi kuma yana zaune a can a yi dumping ɗinsa. Ana fahimta? Kamar yadda ake da shi da yawa a cikin kurkuku. Za ka je ka sa mutum an kulle shi, shi bai ma san me ya kawo shi ba. Wani kuma ya a nema a rasa su ɓoye, saboda su ma an tauye nasu haƙƙin. To tun da su ma akwai ranar su, har Annabi Yusuf ya zo yana ce masa udkurni inda rabbika. Waɗannan yaran da su da annabin Allah za ka kwatanta matsayinsu? Amma ya ce in ka je ka tuna wa sarki ne, akwai lokacin da kake buƙatar ƙananan mutane da za su taimake ka a rayuwarka, don haka karkare na matsayin ƙanana, su ma akwai ranarsu. Wani gwamna shi da direbansa yana buƙatar wani abu ba a yi masa ba, kuma direba ne shi ba kowa ba ne. Ya tuƙo mota ana tafiya an hau gada, sai ce oga wallahi bacci nake ji, sai ya fara haka da kan mota. Aka ce ya dai? Ce wallahi oga ban karya ba ne. Tukunna kafin aka gane cewa wannan bai yana da haƙƙi, inda zai rubuta a takarda ne ba wanda zai saurare shi. Yanzu kaga ko za a canja shi dai, an dai san lallai shi ma ya kamata a dubi al'amarinsa, kuma na gaban an kawo shi ba za a yi masa irin haka ba. Don haka ya kamata na ƙasa su ma a rinka kulawa, akwai nasu haƙoƙin, kuma akwai ranar da su ma duk yadda ka girma ba za ka iya ba sai da irinsu. Fa'ida ta gaba ita ce da ya ce wato da ya ce fa'ansahu shaitan, wanda ya nuna cewa wallahi shaitan ba ƙaramin mugu ba ne. Yanzu ka dubi abin da ya masa tun yana ƙarami, amma ya biyo shi har nan yana cikin kurkuku ma, amma ya je ya sa sarki ya manta da shi, saboda shi kullum Annabi Yusuf sai ya dinga zama a cikin matsala. Don Allah mai Annabi Yusuf ya masa? To wannan shine tsananin adawar da shaitan yake da shi a kanka. Yanzu in mutum ba mara hankali ba ne na ƙarshe har ya ɗauka shaiɗan abun ado ne da zai yi kwaikwayon wani abu na shaiɗan. Abokin adawarka da yake so ya ga duk inda za a yi ka wahala ka halaka kuma ku je lahira ku shiga wuta tare, ai ba wanda zai bi hanyar shaiɗan wallahi sai wanda ya fi kowa wauta da rashin hankali. Fa'ida ta gaba ita ce duk yadda shaiɗan yake gaba da kai kuma yake shirya maka sharrinsa, amma kuma ta wani wurin in a wurin mumini ne zai yi sharrin zaka cutu. Allah ya ce falabitha fi sijni bid'a sinin. Sakamakon sharrin shaiɗan sai da Annabi Yusuf ya ƙara shekaru, ba fa shekara ba, a cikin kurkuku. Amma a wurin Allah kuma sai Allah ya canza sai ya zama masa alheri. Menene alherin? Shine abin da za mu ji a gaba, yanda Allah ya sa a sanadiyar daɗewarsa kuma ya zama Allah ya zo ya fito da shi yana cikin kurkukun, sai zama yana fitowa kuma sai zama innakal yawma ladaina makinun amin. Sai ya fito da ƙarfinsa ta yadda inda daɗin ya fita da ba dole ya samu wannan matsayin ba. Amma daɗewarsa a kurkuku ya sa sarki ya zo yi wani mafarki mai ban mamaki mai ban tsoro, wanda ya ce a nemo fassara aka rasa. Sai wannan mutum ya tuna ya ce, o ai akwai wani a cikin kurkuku da da ya ce in tuna, a aike ni in je in nemo shi. To nan shine Annabi Yusuf kuma sai ya zo da darajarsa a matsayin duk gari an kasa, sai shi ne kaɗai zai iya, aka ɗauko shi da kurkuku a matsayin da za a buɗe a ce masa fita cikin wulaƙanci, yanzu sai dai a rako shi daga kurkuku kuma da jiniya, sarki ne ya aiko ana neman sa. To kaga shaiɗan ya yi sharri, daga baya kuma sai ya zama masa alheri. Shaiɗan duk abin da ya zaka wahala, amma a ƙarshe kuma natijar ita ce za ta yi maka kyau. Wa qala al-maliku.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Na'am.
يا
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalal maliku, kuma sarki sai ya ce, inni ara sab'a baqaratin siman, ni na yi mafarki na ga shanu guda bakwai ƙosassu masu mai masu ƙiba, ya'kuluhunna sab'un ijaf, waɗansu shanun guda bakwai ƙanjamammu suna cin waɗannan masu ƙiba. Wa sab'a sumbulatin khudr, a gefe guda kuma na ga zangarniya guda bakwai kwarra, wa ukhra yabisat, ga waɗansu kuma guda bakwai ɗin busassu. Ya ayyuhal mala'u, ya ku taron manyan gari ko kuma taron manyan malamai da bokaye masu fassarar mafarki, ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya, ku bani fassarar wannan mafarki nawa, in kuntum li ru'ya ta'burun, idan kun kasance masu fassarar mafarki ne. Qalu, sai suka amsa da cewa adghathu ahlam, wannan ai kwashe-kwashen mafarki ne. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, mu ba malamai ba ne wajen fassarar irin wannan mafarkin. Allah madaukakin sarki ya juya akalar zance, ya fita daga cikin kurkuku, yanzu kuma Allah ya kawo mu labari cikin gari. Waɗannan yara an dawo da su, kuma wancan mai aiki ya ci gaba da aikinsa, wancan an tsire shi. Ana nan, ana nan, an yi shekaru har an manta yanzu da labarin Yusuf kwata-kwata. Abin da ya sa aka kulle shi an gama da shi, an manta da labarinsa. Ka san yadda rayuwa take, in aka daɗe ba a yin ka sai a manta da kai. Don haka labarinsa ya ƙare a cikin gari yanzu. Fitinar da da ake ji yanzu ta lafa, mata sun daina wannan hayaniyar. Imra'atul Aziz tana can harkarta, an kulle shi, magana ta ƙare, buƙatar ta ta biya. Ana nan, ana nan, sai sarki yanzu kuma labari ya koma kan sarki gaba ɗaya. Da kullum ana magana akan prime minister, amma yanzu kuma sai ga sarki da kansa, the king. Wannan sarki, Imam al-Qurtubi ya ce sunansa Ar-Rayyan ibn al-Walid. Shi yana daga cikin sarakuna Allah ya kira shi al-Malik, ya ce sarki, bai kira shi Fir'aun ba, duk da cewa ƙasar Masar sarakunansu ana kiransu Pharaoh, ana kiransu Fir'aun. Amma dalilin da ya sa shi ne akwai zamunan da sarakunansu fir'aunoni ne, su ne irin waɗannan da yanzu ake da su, wanda aka ajiye su na tarihi, wanda mutane suke zuwa suke ganin su, waɗanda ranar muka yi magana a kansu tun lokacin muƙaddimar sura. Amma akwai kuma sarakunan da suka yi mulki tun a da, empires ɗin farko, waɗanda suka yi mulki, waɗanda su sarakuna ake kiransu, ba a fara yin mulkin fir'aunoni ba. Fir'aunoni daga ƙabilar Ƙibɗawa ne, amma waɗanda suka yi mulki kafin wannan lokacin su kuma ana kiransu sarakuna, saboda su asalin tushensu Larabawa ne, in ji waɗansu malamai, ko kuma Kan'aniyun ne. An gane ko? Waɗannan mutane su ne ƙabilar Hyksos. Waɗannan mutane sun yi mulki tun daga shekarar 1900 zuwa 1525 BC. Kun gane maganar? Tun daga shekara 1900 kafin Annabi Isa alaihi salam suka yi mulki, suka yi shekara 525 suna mulki. Daga 1900 zuwa 15, an gane ko? Zuwa 1525. A'a, daga 1525 zuwa 1900 nake nufi. To waɗannan shekaru da suka yi suna mulki, a lokacin ne aka samu wannan labarin na Annabi Yusuf ya faru. Don haka waɗanda suke mulki a lokacin ba a fara yin fir'aunoni waɗanda yanzu ake zuwa ake ganin gawawwakinsu ba. Ana fahimta? Shi yasa in ka je ka ce a nuna maka sarkin zamanin Annabi Yusuf, shi babu shi, saboda lokacin civilization ɗinsu bai fara yin abin da yanzu kake gani, wanda suka fara ajiye gawawwakin sarakunansu kuma su gina musu wannan manya-manyan ahram da yanzu ake zuwa ake gani na pyramids ɗin nan ba. To wannan sarkin na wancan lokacin sai ya mafarki. Duk da cewa lokacin ƙasar Masar ta ci gaba, babbar ƙasa ce kuma da take da Jihohi da yankuna waɗanda suke ƙarƙashinta a gefe da gefe, kuma tana da mutane da yawa, bisa ga siyaƙin abin da za mu gane a cikin waɗannan ayoyi. Sai sarki ya mafarki, sai ya gan shi ga shanu masu mai, ƙosassu, masu ƙiba, amma kuma sai ya ga ƙanjamammu waɗanda su ba su da ƙiban suna cinye waɗannan masu ƙiban. Kaga wannan a mafarki ne da in ka tashi kaga irin wannan zaka ce kai, ba a saba ganin irin wannan ba, ya kamata ka gane me a ciki. Sannan kuma ya ga zangarniya guda bakwai waɗanda suke kwarra, koraye kenan, khudur. Sannan ga waɗansu kuma busassu guda bakwai. Sai wannan abin ya dame shi, da ya tashi sai ya ce kai, shi yana so ya gane fasarar wannan abin da ya gani. Don haka sai sa aka tara masa manya-manyan malamai da bokaye, saboda zamaninsa zamani ne wanda aka yi fice akan fassarar mafarki, kuma ake takara tsakanin bokaye akan ƙwarewa a fassarar mafarki. Kusan kowane annabi in ya zo yakan zo da mu'ujiza ne domin ya gagari abin da mutanen garinsa suka ƙware a kai. To Annabi Yusuf, tunda mutanensa a lokacin abin da suke takama da shi kenan fassarar mafarki, kuma ana yayin yawan yin mafarki, su kuma sai su rinka takara a tsakaninsu wajen fassarawa. To shi yasa sai yake cewa shi a fassara masa, sai ya tara su. Ana fahimta ko? Shi yasa suke cewa daga cikin abin da zaka riƙa gani na legacies ɗin kayan tarihi na ƙasar Masar a yanzu, akwai inda zaka je ka ga hotuna, paintings, wanda za ga hoton mutane, ka gansu kamar mutane, kamar kuma cartoons, wasu kuma ka ga wasu rumuz, wasu symbols, ko ka ga alamar wani abu an sa an soke. Sai suka ce rumuz ne irin na mutanen da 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 na civilizations ɗin mutanen zamanin Annabi Yusuf, bokayensu waɗanda suke fassarar mafarki, domin waɗannan rumuz ɗin alamomi ne na koyar da wanda bokaye suke koyar da fassarar mafarki. In ka ga alama kaza, to tana nufin in mafarki abu kaza ne, ga yadda zaka fassara. Kamar yadda malamai a yanzu suke bugun ƙasa su zana abu ko, to haka su ma lokacin suke zanawa, sai aka sa sai a bar shi a matsayin allo da ake koyar da bokaye. To sai aka rinka ajiye shi, sai zama kayan tarihi wanda har yanzu in ka je za ga irinsa. Kuna fahimta ko? To sai zama sun kware a wannan harkar. Shi sai kira su, sai ce su fassara masa wannan mafarkin. Sai suka ce ka kowa ya gagara. Suka ga wannan mafarki ya fi ƙarfin, ya fita daga formula wanda suke iya ajewa don a gane. Duk rumus da suke amfani da su, wannan ya fita a ciki. Calculation ɗin nasu ya karye. To sai suka ce mishi wannan ba mafarki ba ne. Ya ce musu nabbi'ni abin nan, ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum li ru'ya ta'burun, ay ayyuhas sadatul ashraf akhbiruni bi ta'wili ru'yaya hadhihi, ku bani labarin wannan mafarkin, in kuntum li ru'ya ta'burun, in kun ce ku masu fassarar mafarki ne, a kun ce kun iya, don haka duk fassarar mutane kuke, yau gashi ni sarki da kaina. Kaga kowa zai so a ce shi ya ci, amma duk suka gagara. Shine suka ce kai, adghafu ahlam. A madadin su karɓi defeat su ce su ba su sani ba, sai so ga in an zo kansu shine ƙarshe. Don haka don su kwantar ma sarki da hankali, sai suka ce da shi adghafu ahlam, wannan ai kwashe-kwashen mafarki ne, shiriritar mafarki ne, haɗe-haɗe ne. Adghath jam'i ne na addigh. Addigh kuma shine jam'in da zaka tara kirare ko wato karare ko sanduna na itatuwa daban-daban, sai ka dunkula su, kamar ya ce wa khudh bi yadika digthan fadrib bihi wala tahnath. Kamar yadda zaka ɗauki tsintsiya ka tattara su da yawa, don ka zo tsintsiyar ka ɗauki na ice kaza, ka ɗauki na abu kaza, ka haɗa ka dunkula, shine digth. Sai suka ce ai wannan mafarki ne wanda yake combinations kala-kala, wannan confusion ne ai. Shine ma'anar adghafu ahlam. Suna nufi da wannan shiriri ta ne kawai, bai da fasara. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin. Mu irin wannan mafarki mai shiriri ta, mai hade hade, ba ma fassara irin shi. Ba su karɓi defeat cewa su ba su iya ba. Ana fahimta ko? To shi sarki gaskiya bai daddara ba. Wannan shine iya abin da Allah ya gaya mana a nan. Me zai faru a nan gaba bayan su sun gagara? Shi kuma sarki yana gani wannan mafarki yana da muhimmanci ya san fassararsa. Shi ne abin da darasi na gobe zai gaya mana akan me ya faru bayan su sun gagara. Amma kafin nan, Ga kaɗan daga cikin abin da za mu fahimta a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta guda biyu. Na farko shine yadda sarki ya haɗa waɗannan mutane su ba shi fassara yana musu tambaya, ya nuna muhimmanci yadda shugabanni ya kamata idan al'amari ya taso ya dame su, su rinka contacting ɗin malamai. Yanzu idan wannan mutum yana arne, su ma arna bokaye, zai kira su, ba zai yanke hukunci ba, yana neman shawararsu. To ina kuma ga sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa da shi musulmi ne, amma abu zai faru ba zai rinka tuntuɓan malamai yana jin me ya kamata a yi ba akan al'amarin da ya shafe shi. Don haka wajibi ne shugabanni su rinka tuntuɓan malamai domin su rinka samun shawarwari don kar su rinka faɗawa a cikin kuskure. Fa'ida ta gaba ita ce, wato wani lokaci mafarki sai zama shine sababin ci gaban mutum da kuma faɗuwansa. Annabi Yusuf alaihi salam mafarki ya fara yi, ya zama daga wannan mafarkin aka sha wahalar da aka sha. Yanzu kuma wani ya yi mafarki da a madadinsa, amma sanadiyar mafarki kuma zai samu ya tashi. Daga baya za mu ji sakamakon da zai samu sakamakon fassara wannan mafarkin. Fa'ida ta gaba ita ce da suka ce adghathu ahlam, wannan mukabara ce, kifaɗi ne, kuma yana daga cikin abin da yake da muni a musulunci. Abin da baka sani ba sai kai kame kame ko ka ce ba haka bane, kawai ka ce ban sani ba. Duk abin da baka sani ba ka ce ban sani ba, shi ma rabin ilimi ne. Amma malami ya kame kame, to ya zama daidai da irin waɗannan bokayen, su ba su sani ba kuma ba su ce ba su sani ba. Fa'ida ta gaba ita ce yana da kyau mutum in zai miƙa wuya ya miƙa wuya tun da wuri. Kada daga farko ka ce ka yi alamar kame-kame, in baka sani ba, ban sani ba, za ka huta, kuma wanda ya tambaye ka zai ga mutuncinka. Sama da ka yi ƙoƙarin ka faɗi ba daidai ba, in ya zo ya gane cewa ka kwafsa, wallahi mutuncinka ya zuba. Shi yasa waɗannan da suka ce adghasu ahlam, kuma Annabi Yusuf ya zo ya fassara daidai, su kuma ba kaga girma ya faɗi kenan. Don haka wannan girman yana iya faɗuwa akan kowane malami mai son faɗar abin da bai sani ba. Sannan fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce cewa wato kafiri ma ashe yana iya mafarki kuma ya zama daidai. Mun ce kaɗan ne ake iya samun irin wannan, amma al'imam Ibn al-Arabi ya ce yana iya yiwuwa a samu kafiri ya mafarki kuma ya zama daidai. Wannan sarkin a lokacin kafiri ne, amma kaga ya yi mafarki kuma fassarar mafarkin da za a zo mu ji ya zo ya tabbata ya zama daidai. Lokacinmu ya cika, za mu tsaya haka, gobe akwai sauran karatu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.